Full network wa Nura. Akwai full network. Ina kaiwa ai ya kai.
Wannan za ka kwance.
Na. Fara. Eh.
Wannan za ka kunce ka ɗan tuntsuro ta.
Ina zuwa.
Ɗan tuntsuro ta haka za ka yi, ai na kunce shi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
Ya kwance.
Sai ka ɗaure.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا
Ba zai yi ba.
Ɗaure ta za ka yi.
شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Za ka sha
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Kawai yi ƙasa da ɗan tripod. Yi ƙasa da shi.
Bayan ka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An kasa kuma ai ba zai abin nan. Ai nan ya ƙure ma. Eh? Bai yi ba fa.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon Kaya a wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a.
Sai dai ai. Ko? To sai ka buɗe ƙasa.
Yau muna 29 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 7 miladiya ta 2024.
Can rufe.
A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surata Ali Imran, wannan shine darasinmu na 61, a 62.
62 da biyu. Na'am.
Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu dama muka sake dawowa wannan karatu bayan ɗan takaitaccen hutu da muka tafi.
Ba ka san buɗe password ɗin. Sanarwa za a tura ni.
Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora cikin abin da za mu faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Akwai 'yan uwa da aka yi wa rashe-rashe da kuma waɗanda suka rasu, za mu yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Akwai Alhaji Abdullahi ɗan uwan Alhaji Ali Mai Kaset da an sani shi da daɗewa cikin wannan tafiya, Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa. Haka nan akwai mahaifiyar ɗan Liti gwagwarmaya da muke tare da shi a nan, shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa, tana azumin Arfa.
Ya haka? Ta yi? To ku duba daga nan ne.
Allah ya ji kanta da rahama. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Habibu Adakawa, shi ma Allah ya wa mahaifinsa rasuwa ranar Lahadi ta gabata.
Kun canza abin nan.
Muna masa wato ta'aziyar Allah ya gafarta masa. Akwai ɗan uwa Alhaji Mustapha Imam Yobe, shi ma Allah subhanahu wataala ya yi wa matarsa wadda tare muka dawo da ita daga hajji, sati ɗaya da dawowar mu Allah ya mata rasuwa, wato ta yi hajji ta gama.
Ba ta kawo ba kuma?
Muna fatan ta shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya kankare musu zunubansu suka dawo kamar ranar da mahaifiyarta ta haife ta. Allah ya karɓi rayuwarta. Sannan kuma akwai ɗan uwanmu Alhaji Inuwa, sarkin kasuwar Beirut Road, shi ma kwanaki 10 da suka gabata Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Shi ma ɗaya ne daga cikin waɗanda suka daɗe a tafiyar sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan gari namu na Kano. Akwai wannan ɗan Kabiru, yawwa, akwai Malam Kabiru Wali, shi ma ɗan Malam Wali ko? A Kabiru Wali, Allah ya wa ɗansa rasuwa makon da ya gabata, Allah ya ji kansa da gafara. Akwai wani matashi shi ma da muke nan tare da shi koyaushe, Musbahu Sule Musa, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Lahadi ta gabata. Duka waɗannan mu sa su a cikin addu'o'inmu. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama. Allah subhanahu wataala ya sa sun huta, Allah ya karɓi bakuncin su, Allah ya yalwata musu makwancin su, Allah ya haskaka musu kaburburan su. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a baya na 'ya'ya da dangi da 'yan uwa, Allah subhanahu wataala ya alkinta masa su. Allah ya ba wa 'yan uwansu da makusantansu haƙuri da ladan haƙuri. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya maza da mata, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya cikin mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
To kafin mu shiga tafsirin waɗannan ayoyi, akwai abin da ya shafi tsokaci dangane da maganar da ta bayyana da cewa gwamnatin tarayya sun sa hannu akan wata yarjejeniya da za ta ba wa masu aikin mutanen Annabi Lutu, mazansu da matansu, kariya da ainihin ƙarfafa su, wanda wannan doka ta kunsa da wasu miyagun abubuwa da ita dokar ta kunsa. Ita shi kunshin ba wai wannan ne kadai a ciki ba, akwai abubuwa da yawa marasa kyau waɗanda shari'o'i duka na addinai gaba ɗaya, addinin Musulunci da addinin Kirista da ma fitira ta ɗan adam, suna wato yaƙar waɗannan abubuwa, suna ƙyamar waɗannan abubuwa. To wannan kunshin ya kunshe su. Daga ciki akwai irin bawa yara ƙanana a shekara 13, 14, ba su dama su yi abin da suke so, kuma ba ka isa ka hana su ba. Yaro zai yi alaƙa da yarinya duk ƙanƙanta su a ƙyale su, a yayin da kuma ake jaddada wato haramta aure na yaran da ba su kai shekara 18 ba, adolescent marriage. Yaro in bai kai shekara 18 ba, yarinya tana 16, 17 a kai mata aure, to dokar ko kuma wannan kunshin ya ƙunshi cewa lallai a hukunta iyayen da suka yi ma yarsu aure a wannan shekaru. Amma kuma idan suna son su yi ta yi alaƙa da wasu can a waje, to ka a sake a hana ta ko a tsangwame ta. Babu shakka wani mummunan ƙunshi ne wanda ya daɗe su a shaidanun da suka shirya shi, ƙasashen yamma suna goyon bayan abin, suke ta yawo duniya suna tallata shi, suna kuma kwaɗaitar da gwamnatocin duniya cewa sun sa hannu akan wannan yarjejeniya. Akwai wasu maƙudan kuɗi, akwai wani asusu da aka ajiye wasu maƙudan daloli na cewa dala biliyan 150 a cikin wannan asusu. Duk ƙasar da ta sa hannu akan wannan ƙunshi, to za ta ci gajiyar, za ta ci moriyar wannan kuɗi da yake ajiye. To an sha kawo shi wannan ƙasar tun lokacin shugaba Jonathan, an kawo shi aka yi fatali da shi, kuma shi kansa a lokacin sa ya sa hannu akan wato hukumar wanda aka samu da auren jinsi mace ko namiji. Aka yi doka wanda 'yan majalisa suka yi doka, kuma shugaban ƙasa a lokacin ya sa hannu. Ina jin to abin 2012 ne, a 2014, shekara 2014, shekara 10 kenan. A lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun sake kawowa, amma aka yi watsi da ita. To amma yanzu an ji cewa an ruwaito cewa gwamnatin Najeriya ta amince, wai saboda suna hararan wancan kuɗi da yake cikin wancan asusu, wai su samu cin gajiyarsa, su cin moriyarsa. Babu shakka wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. A duba a ga irin yanzu yadda muke rayuwar da muke ciki, rayuwa ta kunci, ta bala'i, ta tashi-tashen hankula, ta mace-mace, ta sace-sacen mutane, ta fargaba da kuncin rayuwa, wanda kuma mu a gurinmu masu kira zuwa ga addinin Allah mun san cewa akwai hannun ɗan adam da laifukansa a cikin wannan hali da ake ciki. Wannan hali da ake ciki ba haka kawai Allah subhanahu wataala ya sanya bayansa cikin kunci ba, ya takura musu a rayuwarsu, sai saboda laifukan da muke yi daga sama har ƙasa. Wanda wannan shi ne abin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana. Ma min musibatin fa bima kasabat aydikum, duk musibar da ta same ku kuka jawo kanku. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Daga ina wannan musibar take, me ya kawo ta? Allah ce ka gaya musu ku kuka jawo kanku.
Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, ay fa min dhanbika. Sayyidina Ali yana cewa babu Allah babu wani bala'i da ya taɓa sauka sai a dalilin zunubi, a sanadiyar zunubai, ko ba za a ɗauke shi ba sai da tuba. Wani abin da muke ciki muna zargin kanmu da cewa akwai gazawa wajen yaƙar wasu miyagun ɗabi'u da wasu halaye da wasu laifuffuka da muke wa Allah. Allah yake jarraba mu da abin da yake jarraba mu da shi. To amma duk wannan bai ishe mu ba, a je a tattago wannan babban bala'i, a ƙara taryo wato rigima da Allah subhanahu wata'ala, a kuma taryo wani faɗa da Allah subhanahu wata'ala babba, wanda wannan bala'in ya fi duk wani bala'in yanzu da muke gani a ƙasa. Wallahi wannan bala'in ya fi bala'in 'yan kidnappers, ya fi bala'in 'yan banditry, ya fi bala'in Boko Haram wallahi. Saboda saɓon Allah ne da a cikin al'ummu ma 'yan kaɗan aka samu. Innakum latatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Kuna yin wata alfasha wanda babu wani cikin halittu da ya taɓa yin ta kafin ku. Allah subhanahu wata'ala ya fushi da su matuƙar fushi, ya aiko musu da azaba, azabar da ba a taɓa yin wata al'umma ba da ta yi kafirci a baya. Kuma ban da su har alƙiyama tashi ba a kuma yin wata azaba, ko ba za a kuma yin wata azaba irin wannan ba. Allah da ya tashi halakar da su gaba ɗaya, cicciɓi garin gaba ɗaya da ake ko garuruwan da ake wannan mummunar ta'ada, mala'ika ya ƙololuwan sama da su, sannan aka kifo da su ƙasa, sannan aka biyo su da ruwan duwatsu, duwatsu kuma na wuta, wutar ta jahannama. ولما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. Haka Allah ya musu irin wannan halakarwar. An ce babu wata al'umma da ta ga irin wannan nau'ukan azaba kala-kala, bayan kuma ƙasar ta, bayan an rikito da su kuma sannan ƙasa ta haɗe su. Al'umma ce da Allah ya tir da ita. Aka kira wasu mutanen da suka zarme, suka wuce iyaka, suka zake cikin saɓon Allah. Bal antum qaumun musrifun. Ko mutane ne da kuka zarme, kuka wuce iyaka, kuka zake cikin saɓon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kira wasu mutanen banza fasikai. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qauma sawin fasiqin. Allah ce su mutanen banza ne, haka Allah ya kira su qauma sawin fasiqina, Allah ya kira su fasikai. Aka kira wasu mabarnata, cikin rabbin surni ala alqawmil mufsidin. Allah ka taimaka mun, ka bani nasara akan mutanen da suke mabarnata, su ne mutanensa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya kira su azzalimai, inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Allah ya kira su azzalimai, ya kira wasu waɗanda suka zake cikin saban Allah da barna, ya kira su mabarnata, ya kira wasu azzalimai. Dole sifofi ne daban-daban da Allah ya ba su saboda wannan mummunar ta'ada da suka shahara da ita suke aikata ta. A wannan lokacin akwai shirka a tare da su, amma ba shirkar ake magana ba, ana maganar wannan mummunar ta'adar. Ana maganar wannan mummunar ta'adar. Ka duba ka ga lokacin da mala'iku suka zo za su tafi halaka wannan alƙaryar. Annabi Ibrahim duk matsayinsa a gurin Allah, duk matsayinsa a gurin Allah, da ya so shiga cikin maganar cewa ko a ƙyale su a yi musu rangwame saboda galu yana tare da su, cewa aka ya fita daga wannan maganar, kai ya sake magana akan wannan. Ce falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut inna Ibrahim la'alimun hawahum munib. Ce ya Ibrahim a'rid an hadha innahu qad ja'a amru rabbik innahum atihim 'adhabun ghayru mardud. Ce ya Ibrahim, ka fita daga wannan maganar, haka Allah ce masa, ka fita daga wannan maganar, umarni ya zo daga Ubangijinka, kawai sai an gama da su, kuma azaba ce za ta zo musu da ba wanda ya isa ya ture musu ita, haka Allah ya ce. To waɗanda suka ja da Allah akan wannan abu kuma Ubangiji ya musu irin wannan, sannan wata ƙasa Wata ƙasa ta je ta tattago wannan abin ta ce za ta ba shi kariya, da wa take faɗa? Da Allah take faɗa. Muna ga irin jajjagen da muke ciki a yanzu, a ce ko mu je mu tattago wata, wato mu ce za mu rukuma da Allah subhanahu wataala, ina za mu kai labari? Ka duba ka ga laifin zina, amma malamai suka ce wannan laifin ya fi na zina muni. Mafi yawancin malamai suka haɗa kan cewa duk mutumin da aka same shi da wannan ta'ada, namiji ko mace, kawai a gaggauta kai shi lahira a kashe shi, ba ma a tsaya binciken ya taɓa aure ko bai taɓa ba, saboda wani abu ne da ya fita daga fitira ta ɗan adam. Wannan shine ra'ayin Sayyidina Abubakar, wannan shine ra'ayin Sayyidina Ali, wannan shine ra'ayin Abdullahi dan Ibn Zubair, ita ce maganar Abdullahi ibn Ubaid ibn Ma'mar, ita ce maganar Sa'id ibn Musayyib, ita ce maganar Abdurrahman ibn Abi Rabi'at ibn Abi Abdurrahman, Rabi'at ar-Ra'i, ita ce maganar Malik, ita ce maganar Ahmad, kuma ita ce ɗaya daga cikin maganganun Shafi'i, ita ce maganar Ishaq ibn Rahuya. Mafiya yawancin malamai akan wannan suka tafi. Saboda haka abu ne mai munin gaske, mai munin gaske, duk da cewa su gwamnatin tarayya sun fito sun ce su sun sa hannu ne, amma banda ita wannan abin da sun ƙoƙarin. To ni dai abin da muka sani ƙunshi ne, shin za a iya sa hannu amma a ce banda abu kaza? In haka ne sauran ƙasashe ma duk ba sai su sa ba a cinye kuɗin da yake cikin asusu, dan mai sai kuka fuwa za ku sa? Ya kamata a duba wannan. In ana iya togaciya, dan mai gwamnatocin baya can da ba su sa ba sun yi togaciyar, sai amma banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kuma sannan in kana maganar ita wannan, ai akwai wasu abubuwa da yawa a ciki wanda su ma duk sun ci karo da addinin mu, sun ci karo da al'adar mu da zamantakewar mu. Saboda haka muna kira ga gwamnati, idan har an yi yadda aka yi a sa hannu kamar yadda aka faɗa, ko kuma su daga bakin suka faɗa, to su gaggauta janyewa, su gaggauta fita. Amma wannan wato ba zai haifar da ido mai kyau ba, ba zai haifar da ɗa mai wato mai ido ba. Mu ga hatta ƙasashen da ba ma na musulmi ba, saboda wannan abin bai shafi wai addini ɗaya ba, dukkan addinai sun yi tir da wannan abu, dukkan addinai, bai shafi addini ɗaya ba. To bare kuma ƙasar da yawancin waɗanda suke jagoranci a san sama duk musulmi ne. Ka duba ƙasar Uganda, suna da doka akan wannan ma, suna da doka wanda idan aka samu mutum da wannan har zai iya kaiwa ga hukuncin kisa ko ɗauri rai da rai. Sun sa doka akan wannan. Ƙasa ce wadda majority su ba musulmi ba ne, da shugaban ƙasar da mataimakinsa da sauran manyan kabinet ɗin gwamnati a ba musulmi ba ne, musulmin a cikinsu ‘yan kaɗan ne in akwai su, amma sun yi fatali da wannan. Duk da cewa ƙasashen duniya an yi ta sa musu, an yi ta ƙaƙaba musu wani taimakon da ake ba su, aka ce za a daina ba su, kuma sun yadda a daina ba su ɗin. To bare mu kuma ƙasarmu da yawanci waɗanda suke can a ƙololuwar muna cewa namu ne, muna cewa namu ne, musulmi ne, sannan kuma majoratin waɗanda suke ƙasar musulmi ne. A ce kuma a irin wannan ƙasa aka samu wai a rattaba saboda wasu 'yan daloli da ake hangowa za a samu. Allah ya sa gwamnati ji kiraye-kirayen al'umma, kuma duka waɗanda suke da bakin faɗa a ji ya kamata su yi magana a janye wannan ƙuduri. Sannan abu na biyu, albishir ne ga 'yan uwa, akwai tafsirin fayyataccen bayani na ma'anoni da shari'a alƙur'ani wanda aka buga shekarun baya cikin 06. To yanzu alhamdulillah an samu application ɗinsa na Android da kuma iPhone. Mutum yana iya samunsa a Google Store ko kuma Play Store ko kuma App Store. Za a iya samunsa a ciki in ka yi gogulin da ma'anonin alƙur'ani, ka yi gogulin da ma'anonin alƙur'ani, to za a gan shi.
Za ka iya downloading ɗinsa duka gaba ɗaya, sifilin guda shida. An masa aiki mai kyau, aiki mai kyau. Sauraka za ka iya buɗe kowace sura kake so da ayar da kake so. An sa ma ƙira'ar Huzaifi da ayoyin da za a fassara, to akwai ƙira'ar Huzaifi, za ka ji ƙira'ar su daga bakin Huzaifi, sannan kuma ka karanta fassara, sannan ka je ayoyi na gaba. Sannan kana da damar ka aika ma wani, in kana so ka aika masa wani passage daga ciki, wani ɓangare daga cikin tafsirin, za ka iya aika masa ta WhatsApp, shi ma ya karanta. Wasu bayan Allah suka ɗauki nauyi a Riyadh, ban san su ba, su suka sani, don har yanzu ban taɓa ganin ko mutum ɗaya daga cikinsu ba. Ta waya kawai suka bugo suka ce suna so in ba su dama su yi wannan aikin. Wasu sun ɗauki nauyi, za su biya riyal 100,000. In ka buga riyal 100,000 wajen miliyan 40. Na ce da gudu. To suka yi suka gama a cikin goman farko na Zulhijja ɗin nan, saboda falalar kyakkyawan aiki a cikinsa, a cikin goman farko suka saki aikin. Ina hajji suka turo min cewa a da daddaren nan za su yi lancin ɗinsa, sun gama gaba ɗaya. Kuma suka yi lancin ɗinsa a daren, ya zama na available, kowa zai iya samu, kowa zai iya ɗauka. Za ka iya tura ma wani link ɗin ma shi ma ya shiga ya ɗauka. Allah ya saka musu da alkhairi. Mun san irin wannan idan ba su can ba, mu a nan zai yi wahala ka gamsar da wani alhaji ka ce ga wani aiki digital ne amma zai taimaka da miliyan 40 ya saurare ka. Zai ga kamar kawai duk wasa ne, duk wani shirme ne da abin nan. To amma sun san irin miliyoyin mutanen da za su amfana da abin. Sadaka ce jariya, baka san iya adadin mutanen da za su amfana da abin ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da suka kafirce bayan imaninsu, bayan kuma sun shaida cewa manzo gaskiya ne kuma hujjoji bayyanannu sun zo musu. Allah ba zai shiryar da mutane da zai ba zai shiryar da mutanen da suke azzalimai ba. Allah ce ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'natallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Waɗannan sakamakon su ita ce la'anar Allah ta tabbata a kansu da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta, la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a jinkirta musu ba. Idan ba a manta ba, ayar farko mun yi tafsirin ta kafin mu tafi hutu, wanda Allah subhanahu wataala yake magana akan mutanen da Allah subhanahu wataala ya nuna musu gaskiya, suka fahimce ta, suka yi imani, suka tabbatar da cewa manzo gaskiya ne, hujjoji bayyanannu suka tabbata gare su. To amma kuma daga baya sai suka bijire, suka yi watsi da wannan gaskiyar, suka ƙi karɓar ta su yi aiki da ita. Da muka ce wannan yana nuna maka duk sanda mutum ya ɓace, ya bar hanya bayan ya san gaskiyar abin da ake gaya masa, ba wai bisa jahilci ba, to wannan ya fi haɗari, ya fi haɗari, domin ya butulce wa duk ni'imar Allah da ya masa, ya butulce wa ni'imar Allah da ya masa na sanar da shi wannan gaskiya da gane ta da fahimtar ta, amma kuma maimakon wannan ya amfane shi, ya yi imani, ya ba da gaskiya, ya yarda, sai ya bijire ma wannan. Allah ce to irin waɗannan Allah baya shiryar da su domin sun zalunci kansu, sun cutar da kansu, sun zaɓi ɓata akan gaskiya. Shine Allah subhanahu wata'ala ya bayyana uƙubar irin waɗannan mutane masu taurin kai, azzalumai, irin uƙubar da za ta same su a duniya da lahira. Allah ce ula'ika, waɗannan da suka kafirce bayan sun yi imani, bayan sun shaida cewa manzo gaskiya ne, bayan hujjoji bayyananu sun zo musu, Allah ce jaza'uhum, sakamakonsu, anna alaihim la'natallahi, la'anar Allah za ta tabbata a kansu. La'anar Allah kuma shine Allah subhanahu wata'ala zai kore su daga rahamarsa, zai kore su daga rahamarsa.
Sannan kuma mala'iku ma za su la'ance su, za su yi addu'ar Allah subhanahu wata'ala kai ya sada su da rahamarsa. Hakanan sauran mutane ma duka za su la'ance su ta hanyar yin addu'ar Allah kada ya sada su da wannan rahama. A nan Allah subhanahu wata'ala ce wannasi ajma'ina, duka mutane za su la'ance su. To ta yaya za a yi duka mutane su la'ance su? Su ma ai suna cikin mutanen, za su la'anci kansu ne ya zanto duka mutane sun la'ance su? Shi ne Ibnu Atiya yake cewa in ma dai annas a nan ana nufin muminai, ana nufin muminai. To saboda su ne suka yi imani, suka samu sifa ta kamala ta imani, sai Allah ya ɗauke su, su ne ma mutane. Saboda haka wannasi ajma'in ana nufin mutane, ana nufin muminai gaba ɗaya. Idan muminai suka la'ance su, to kamar duk mutane sun la'ance su ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce kamar yadda shi Ibnu Atiya ya ce, ko kuma mu ɗauki ma'anar ayar wannasi ajma'in, ana nufin muminai za su la'ance su, sannan su kuma a ranar gobe kiyama za su la'anci kansu, kamar yadda Allah yake cewa summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dhum bi ba'd wa yal'anu ba'dhum ba'dha. Sannan a ranar alkiyama sashin su zai kafirce wa sashi, su kuma yi ta la'antar junansu. To kaga a nan muminai sun la'ance su, an je lahira kuma su da kansu sun la'anci junansu. Kaga kenan an samu la'anar mutane gaba ɗaya, har su kansu ma sun la'anci junansu. Ko kuma a ce la'ana a nan a duniya duk mutane suna la'antar azzalimi mugu, hatta shi kansa azzalimin sai ka ji shi da shi ake addu'ar la'antar azzalimai. Kila ana addu'a yana amin, ce duk wani wanda ya ƙi gaskiya bayan ya santa Allah ya la'ance shi, ce amin. Kaga ya la'anci kansa. Kuma duk mutane waɗanda suke kan fitira ko da ba muminai ba ne sukan la'anci azzalimi, sukan la'anci wanda yake da irin wannan sifa. To kaga an samu la'antar mutane gaba ɗaya, har shi kansa wato mai laifin shi ma ya la'anci kansa. To wannan shi ne abin da Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake magana a kansa, yake cewa ta yaya Allah ya ce duka mutane alhalin su ma suna cikin mutane, kuma an san cewa mutum ba zai la'anci kansa ba. Yace to daman ansa uku ce, ko dai a nan ana nufin muminai, amma aka yi amfani da kalmar mutane duka saboda muminai su suka cika sifa ta mutuntaka. Saboda haka in aka ce muminai sun la'ance su, to kamar an ce mutane sun la'ance su gaba ɗaya. Ansa ta biyu ita ce ansar Ismail Suddi, wanda yake cewa kullu ahadin yal'anu zalim, kowa yakan buɗi baki ya la'anci azzalimi, ko da shi ma azzalimin ne, amma za ka iya samun shi yana la'antar azzalimi. Saboda haka idan kafir ya la'anci azzalimi, kaga ya la'anci kansa. Wal kafiruna humuz zalimun. Da kafir ya la'anci azzalimi, to kansa ya la'anta, domin shi ma azzalimi ne, babu zaluncin da ya kai kafirci. Ansa ta biyu ita ce ansar Abul Aliya, inda yake cewa abinda ake nufi a nan ranar gobe kiyama, yayin da mutanensu za su la'ance su tare da sauran mutane. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dhum bi ba'd wa yal'anu ba'dhum ba'da. Ranar alkiyama za su kafirce wa junansu, su yi wa junansu la'ana. Allah ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan la'ana, a cikin wannan uƙubar ta Ubangiji. La yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzaruna, kuma ba za a jinkirta musu ba. Kaga aljaza'u min jinsil amal, irin aikin su irin sakamakon su. Sun yi laifuffuka guda uku a jere a lokaci guda. Kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat. Waɗannan kowane abu ɗaya ni'ima ce da Ubangiji ya musu. Allah subhanahu wataala ya ba su imani amma suka kafirce. Sannan ga shaidawar cewa annabi gaskiya ne, sun san wannan amma suka butulce. Sannan kuma ga hujjoji bayyanannu sun zo musu ƙarara amma suka ƙi karɓar gaskiya. To yayin da suka haɗa abubuwan nan guda uku, sai Allah subhanahu wataala ya musu uquba daidai da aikin su guda uku. Sai ulaika alaihim la'natullahi anna alaihim ulaika anna alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Ce khalidina fiha, sannan la yukhaffafu anhum al'azab wa lahum yunzarun. Bayan la'anar Allah da ta mutane da ta mala'iku gaba ɗaya, sannan kuma za su zauna dindindin a cikin wannan la'anar, babu ranar fita daga cikin wannan la'anar. Sannan abu na uku, babu sassauci, babu ɗaga musu ƙafa.
Ba za a yi musu sassauci ba, za a musu daga musu kafa ba. La yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a yi musu sassauta musu azaba ba, a rage musu azaba. Duk daɗewa da za su yi cikin wannan azabar ba za su saba da ita ba. Kullum za su ji ta yau ta fi ta jiya, ta gobe ta fi ta abin ta jibi ta fi ta gobe. Haka za su yi ta jinta. Abinda aka sani cewa mutum in ya daɗe cikin abu, ko da abu ne na wahala, sai ya saba. Yanzu kaga lokacin da za a janye tallafi, kowa ya ci sosai a jikinsa, amma kwana biyu da aka janye tallafi ka fito abin da duk ba motoci fayo za ka yi, aka ta yawo akan titi. Amma yanzu motoci duk sun da ana ta gosulo. Abin daɗewar abin yana rage kuma zafin abin. To amma abin da azabar lahira, ta azabar lahira daɗewa ba za ta sa ka ji sassauci ba, ka ji ɗan dama dama, babu wannan. Allah ba zai rage musu ko da rana ɗaya, a sa a ba su hutu na rana ɗaya, yini ɗaya a ce su huta, ba azaba a wannan rini ba su same shi ba. Kamar da suka ce ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'azab, roƙa mana ubangijinku ya sassauta mana rini ɗaya na azaba. To babu wannan sassaucin. Allah subhanahu wataala ya ce la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Ba za a dakatar da wannan azabar ba, ta dakata kuma su a cikin wannan azabar suna masu ɗeba ƙauna da cewa akwai wani sassauci da za su samu. Sannan wala hum yunzaruna, ba za a sassauta musu ba, ba za a jinkirta musu ba, kuma ba za a jinkirta musu azaba ba. Za su fara gamuwa da azabar su tun a nan duniya, ba ma sai an je lahira ba. Tun a nan duniya idan yaƙi ya kaure tsakaninsu da muminai, Allah subhanahu wataala ya ba muminai sa'a a kansu su ta kashe su, ko kuma a kama su a matsayin ribatattun yaƙi, ko kuma su shiga cikin kunci na rayuwa da damuwa a zuci. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake cewa wala nuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar la'allahum yarji'un. Kuma lalle tabbas za mu ɗanɗana musu azaba mafi ƙanƙanta, ita ce azabar duniya, kafin azaba mai girma, ita ce azabar lahira. Saboda haka wanda yake kafircewa ayoyin Allah, yake butulcewa ayoyin Allah bayan ya fahimce su, to Allah subhanahu wataala ba zai jinkirta masa ba, tun daga nan duniya zai fara gamuwa da azaba. Sannan iya zo mutuwa, nan ma ya shiga hannun mala'ikun Ubangiji subhanahu wataala su gana masa azabar cire rai. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayati tastakbirun. Allah subhanahu wataala ya ce da kaga lokacin da kafirai suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku kuma suna miƙa hannayensu suna cewa akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku da kanku, ku fito da rayukanku da kanku. Al yawma tujzauna azabal huni, a yau za ku ga sakamakon azaba ta wulakanci. Ma kuntum taquluna ala Allahi ghayra al, saboda maganar da kuke jingina wa Allah wanda ba gaskiya ba, kuma saboda girman kai da kuke yi game da ayoyin Allah yadda ake gaya muku su. To tun a mutuwa za su ga wannan. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azab alhariq. Allah ce idan ma kaga lokacin da mala'iku suke karɓar ran waɗanda suka kafirta, suna bugun su a fuskokinsu da bayansu suna cewa wa dhuqu azab alhariq, ku ɗanɗani azabar ƙuna, azaba ta wutar jahannama tun daga lokacin mutuwa. Kaga babu magana a jinkirta musu, sun rayu cikin kunci. Man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sannan kuma lokacin mutuwa mala'iku sun gana musu azaba ta wulakanci. Sannan kuma a barzakhu lokacin da suke zaman kabari, nan ma Allah subhanahu wata'ala ya ta bujuro musu azabar wuta safe da yamma. Naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ce wuta ce za a riƙa bujuro musu da ita safe da yamma. Sannan ranar da alkiyama za ta tsaya kuma ce ku shigar da mutanen fir'auna azaba mafi tsanani. Sannan daga zarar aka gama hisabi a gargada su zuwa ga azabar jahannama, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara Hatta idza ja'uha futihat abwabuha. To sai Allah subhanahu wata'ala ya togaciya daga wannan azaba, ya togace waɗanda suka tuba, waɗanda suka tuba duk girman laifi, duk girman tsananin ukubar da Allah subhanahu wata'ala da narko da yayi wa wannan laifi, akwai ƙofar tuba tana nan a buɗe, matuƙar mutum bai makara ba. Ko menene mutum yake yi, in ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, Allah zai karɓi tubansa duk girman laifinsa kuwa. Allah ce illal ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan abin da suka yi na laifi, suka dawo suka bar kafircin su, wa aslahu, suka gyara abin da suka ɓata, suka yi kyawawan ayyuka, wanda wannan shine sharaɗi na tuba. Wato tuba ba kawai ka faɗo cewa na tuba da baki ba, ai magana ka ce ai na tuba, a'a, sharaɗin tuba dole a samu gyara, abinda mutum ya yi a baya na ɓarna ya dawo ya gyara shi, ya dawo ya kyawawan ayyuka. Idan mutum ya yi haka, to babu shakka wannan yana nuna cewa tubansa da ya yi na gaskiya ne, ba tuban muzuru ba ne. Saboda haka tuba ba za ta yi tasiri ba matuƙar ya kasance mutum bai canza halinsa ba, bai canza halinsa ba. Yana cewa ya tuba amma abin da yake bai daina ba, yana ci gaba da yi, to wannan ba zai yi masa amfani ba. Yasa Allah yake gindaya wannan sharaɗin, illal tabu wa aslahu, sai wanda suka tuba suka kuma gyara. To Allah ce fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne. Allah subhanahu wata'ala zai rufe musu zunubansu da suka yi a baya, zai rufa musu asiri, zai yafe musu, ya fasa yi musu uƙubar da ya yi alkawari zai yi musu, ya kuma dawo da rahamarsa gare su, wanda wannan shine sakamakon tuban da suka yi. Wanda yana nuna cewa duk mutumin da yake wani aiki mara kyau yayin da ya tuba, to Allah subhanahu wataala zai kankare masa abubuwan da ya a baya marasa kyau, domin tuba tana kankare duka abin da ya gabata na laifuffuka. Yayin da mutum ya tuba, Ubangiji subhanahu wataala zai kankare masa duk abin da ya yi a baya. Kuma wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan ayar cewa wanda ya yi ridda ya tuba ya dawo ya rungumi musulunci za a karɓe shi, domin Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa waɗannan mutane kafaru ba'da imani, sun kafirta bayan imaninsu, bayan imanin suka kafirta, kaga ridda kenan. Sannan kuma gashi Allah subhanahu wata'ala a ƙarshe ce illal ladina tabu wa aslahu, sai waɗanda suka tuba suka gyara ayyukansu, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah ce zai gafarta musu. Saboda haka wannan yana nufin zai gafarta musu duniya da lahira. Saboda haka wanda ya zanto ya yi ridda sannan ya zo ya tuba, to shikenan babu maganar a yi masa uquba ko a yi masa haddi na kisa. Dama za a yi masa haddi ne saboda riddar da ya yi, za a kashe shi ne riddatan, haddin ridda. To ya zama ya dawo ya tuba ya janye daga abin da yake na laifuffuka, to shikenan ya kuɓutar da kansa. Kuma hadisin Ibnu Abbas da muka ambata lokacin da sababin nuzulin wannan ayar, mutumin da ya ridda ya gudu, ya yi ridda ya gudu, mutanensa daga baya suka zo ya aika mutanensa cewa yana so ya dawo ya shiga musulunci. Mutane suka zo suka yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a dawo, ya dawo. Wannan aya ta sauka kuma ya dawo, ya dawo cikin musulunci, kuma musuluncin sai ya amfane shi. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa innal ladzina kafaru
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Allah subhanahu wata'ala ce innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lalle waɗanda suka kafirta bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara nutsa cikin kafirci. Allah ce lan tuqbala tawbatuhum, ba za a karɓi tubansu ba, wa ulaika humud dalluna, waɗannan su ne batattu. Yayin da Allah subhanahu wata'ala a baya kwaɗaitar akan kada a yi jinkiri wajen tuba, dan an yi laifi a gaggauta tuba, illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai kuma Allah ya tsoratar da waɗanda za su riƙa jan jiki Maimakon su yi gaggawa su tuba tun kafin mutuwar su ta zo, su yi ta jan jiki har su zo su mutu ba su bar kafircin da suke ba, to Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓi uzurinsu ba yayin da mutuwa ta zo musu. Wannan ayar a an ruwaito sababin saukarta. Al-Bazzar a cikin littafinsa Al-Musnad, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo ruwayar kuma ya ce isnadinsa jayyid, isnadinsa mai kyau ne, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa anna qauman aslamu thumma irtaddu thumma aslamu thumma irtaddu. Wasu mutane sun musulunta sai suka yi ridda, suka sake musulunta su sake yin ridda. Fa arsalu ila qaumihim yas'aluna lahum, suka tura mutane su je su tambaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa zakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Mutanen suka je suka gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan da suka riƙa musulunta suna ridda, yanzu fa suna so su yi tuba na gaba ɗaya, su yi tuba na har abada. To shine wannan ayat ta sauka. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum. Da Qatada da Ata al-Khurasani da Al-Hasan al-Basri suna cewa wannan ayar ta sauka ne akan Yahudawa, sai ya zama allazina ɗin nan yana nufin waɗannan, yana nufin wato wasu sanannu su ne Yahudawa wanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam, sannan kuma sai suka kafirce wa Annabi Isa alaihi salam, sannan sai suka ƙara kutsawa cikin kafirci ta hanyar kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka amanu sun yi imani, abin kafaru ba da imani, sun imani bayan sun kafirci bayan imaninsu da Annabi Musa alaihi salam, suka yi kafirci ta hanyar kafircewa Annabi Isa. Thumma zadu kufran, sannan suka ƙara kutsawa cikin kafirci ta hanyar kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ce to waɗannan su ake nufi. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ana nufin Yahudu da Nasara, su da Yahudawa kamar yadda ka ji, su kuma Nasara sun yi imani da Annabi Isa alaihi salam, thumma kafaru fa'abadu huwa allahu, sai suka kafirta suka mai da shi abin bauta ba Allah ba, suka mai da shi a matsayin Allah. Thumma zdadu kufran, sannan suka ƙara kutsawa cikin kafirci ta hanyar kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duka dai ayar za ta shafi duk waɗannan, duk wanda da ya yi imani sannan kuma ya kafirce, sannan ya ƙara nutsawa cikin kafirci, to wannan ayar ta shafe shi. A nan da Allah ce sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara nutsawa cikin kafirci, wato suka ci gaba da kafircinsu har zuwa mutuwa, ba su janye sun dawo zuwa ga gaskiya ba. Kuma wannan yana nuna maka cewa yadda imani yake hauhawa, haka shi ma kafirci yake hauhawa. Akwai kafirin da ya fi kowa kafirci, akwai wanda bai kai shi ba, akwai na ƙasa. Saboda haka akwai kafir kafir da kafi kafiri kafirci.
Namijin kafiri.
Saboda haka yadda imani yake ƙaruwa, imanin wani ya fi na wani, to haka nan kafircin wani ya fi na wani. Kaga wani kafirin ne amma za ka same shi yana da kirki, mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, baya da cuta, baya da mugunta. Kaga ba zai zama kafirin da yake mugu ba, daidai da kafiri kuma mugu. Wani kafiri ne kuma mugu, wani kafiri ne ba zai so ya faɗi maganar da za ta yi maka ciwo a gabanka ba. Wani kafiri ne in ya ganka so zai yi ma ya faɗi maganar da take maka za ta yi maka zafi. Wani kafiri ne ba zai yarda ya ga ana shirya mugunta ko cutar da kai ya shiru ba, zai taimaka wajen ya baka kariya. Wani kuma kafiri ne wanda shi ne mai shirya maka yadda za a cutar da kai. Kaga waɗannan ba su taɓa zama ɗaya ba. Saboda haka yadda Allah ya ce sun mazdadu kufran, ya nuna cewa shi ma kafirci wani yana fin wani. Kuma wannan yana nuna maka cewa duk sanda mutum yake aikata sabo, duk saɓon da mutum zai aikata bai tuba ba, to wannan saɓon zai haihu, zai haifi wani irinsa. Shi ma wanda aka haifa in ba a tuba daga gare shi, shi ma zai haifi na gaba. Saboda haka haka sabo yake hayayyafa daga wannan sai wannan. Kamar yadda alhasanat, duk wata hasana, duk wani kyakkyawan aiki da mutum zai yi ya karɓi a gurin Allah subhanahu wataala, to zaka ga ya ƙara wani a gaba, za ga ya kuma yin na biyu, na uku, na huɗu, za ga yana ta ci gaba. Wanda shi ne abin da malamai suke ce alamar karɓar aiki, ka yi ka kuma ci gaba da aikata ayyuka masu kyau irin wannan.
To haka nan shi ma laifi, yayin da mutum ya yi bai tuba ba, to ba za a jima ba sai kaga yayi na biyu, daga nan sai na uku, sai na huɗu, sai na biyar, haka zai yi ta yi yana hayayyafa. Kaga Allah ya ce kafaru ba'da imanihim, sun ci sun mazdadu kufra, sun kafirta sannan suka ƙara kutsa cikin kafirci, ma'ana suka zarce da yin kafirci, kafircin sai yana ta ƙara hauhawa. Shi ne abin da Allah yake cewa la yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin. Kada waɗanda suka kafirta su yi tsammanin cewa jinkirta musu da muke yi suna ta kafirci alkhairi ne gare su. Ce innama numli lahum liyazdadu isma, muna jinkirta musu dan su ta ƙara laifi akan laifi, laifin su ta hauhawa, sannan su gamu da azaba mai wulakantawa, su gamu da azaba ta wulakanci. Saboda ka jinkirta wa kafiri ba wai wani wato tagomashi ne ake masa ba ko wani gata ake masa. Allah ya bar shi ne don ya ci gaba da yin kafirci domin ya je ya samu azabar sa ninkin ba ninkin. Shi yasa masu saban Allah da kuma Allah ya musu tsawon rai, to akwai matsala tattare da su ba karama ba. Mutumin da yake saban Allah kuma Allah ya masa tsawon rai, to wato lodi ne yake karewa kansa mai nauyi. Wannan ayar tana daga cikin ayar da take ba wa Imam Malik tsoro jinkirin da Allah yake ma mutum bai sani ba, kai ya zo ya shiga cikin jinkirin irin waɗannan mutane. Yumli lahum yazdadu isma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man hasuna man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin ku wanda ya tsawon rai kuma aikin sa ya kyau. Shi yasa al-Imam Ahmad idan aka yi masa addu'a da tsawon rai ko jinkiri sai ce amma cikin da'ar Allah. Ce ranka ya daɗe ka ce cikin da'ar Allah. Duk wanda ya ce maka ranka ya daɗe ka ce ka ci cikin da'ar Allah. Amma ka yi ranka ya daɗe kuma kai ta laifi, kaga ai ƙara wa kanka kake yi nauyin ƙasa. Allah kiyaye. Allah ce lan tuqbala taubatuhum, ba fa za a karɓi tubar su ba. Wato tunda har suka jinkirta tuba suka ci gaba da abin da suke yi na kafirci har mutuwa ta zo, to ba magana su tuba Allah ya karɓa. Duk mutumin da yake laifi kuma bai bar laifinsa ba har sai da mutuwarsa ta zo, to babu kuma tuba a gare shi. Allah ce walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Allah subhanahu wataala ce babu tuba, babu karɓar tuba ga mutanen da suke aikata miyagun ayyuka har sai idan mutuwa ta zo wa ɗayansu sai ce lalle ni yanzu na tuba. Allah ba zai bashi, wato ba zai karɓi wannan tubar nashi ba. Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da sanadi hasan, kyakkyawan sanadi, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Lalle Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai je gargara ba. Amma matuƙar da ya zo gargara, ya zo mutuwa, to wannan ko ya ce ya tuba Allah ba zai saurare shi ba. Malamai suka ce ma'anar lan tuqbala taubatuhum innal ladina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala taubatuhum, suka ce ma'anar ba za a karɓi tuban su ba shine Allah ba zai ba su gaban katar su yi tuban ba, ba zai datar da su da tuban ba. Duk da gashi komai ya bayyana gare su amma kuma sun ƙi su tuba. Allah subhanahu wataala ba zai ba su wannan damar ba, saboda sun mai da addinin Allah abun wasa. Innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ce lalle waɗanda suka yi imani sannan suka kafirta, sannan suka yi imani suka kafirta, sannan suka ƙara kutsawa cikin kafirci. Allah ya ce lam yakun Allahu liyaghfira lahum, ba za ta yi wa Allah ya gafarta musu, ko ba za ta yi wa Allah ya nuna musu hanya. Allah ba zai gafarta musu ba domin bai nuna musu hanyar da za su shirya ba. Inda za su samu gafarar Allah to da su samu hanyar shirya tun da wuri. Amma kasancewar sun ci gaba da wannan kafirci to alama ce ta cewa Allah subhanahu wataala bai dora su akan hanyar da za su nemi shirya ba su samu gafarar Allah. Wanda daidai yake da faɗar Allah da yake cewa innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Allah subhanahu wataala ya ce lalle waɗanda suka kafirta wa zalamu suka yi zalunci, Lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah ba za ta ya gafarta musu ba, wala liyahdiyahum tariqa, kuma zai nuna musu hanyar tuba ba, illa tariqa jahannama, sai dai hanyar jahannama, khalidina fiha, da za su dawwama a cikin ta abadan har abada. Allah ce wa ulaika humud dalluna, waɗannan su ne batattu. Waɗannan su ne batattu, wato waɗannan da suka kafirta bayan imanin sannan suka ƙara kutsawa cikin kafirci, waɗannan su ne suka ɓace hanya, su suka kaucewa hanya madaidaiciya cikin maganganunsu da ayyukansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafa wato wannan sifa ta ɓata dangane da su, yace ulaika humud dalluna. Akai ta'rifin tarafai abin nan jumlar ulaika, sannan ad-dalluna, sannan kuma ga zamirul fasli shine hum a tsakani, wanda yake nuna ana nuna cewa babu batattun da suka kai waɗannan mutane. In kana neman cikakkun batattu ka samu waɗannan, to ka samu batattu waɗanda suke cikakku. Saboda mai? Saboda su hanyar shari'a ta bayyana gare su, ba wai ba su santa ba, ba su ganta ba, ba su ga hujjoji ba, amma suka riƙa wasa da addininsu. Yau sai sun tuba, gobe su koma ruwa, yau sai sun tuba, su koma ruwa. Kaga wannan hadari ne ga mutumin da zai riƙa aikata laifi, yau ya ce ya tuba, gobe kuma ka gan shi tsundum cikin wannan aiki, jibi kuma ka haɗa shi ya ce ya tuba, gata kuma ka sake samun su tsundum cikin wannan aiki. To wannan yana da hatsari, domin yin haka zai kai shi ga zarcewa a cikin aikin ɓarnarsa, ƙarshe kuma mutuwa ta zo ta riske shi a daidai wannan lokacin, ta yadda babu hanyar da zai dawo baya. Allah ya rufe masa hanyar rub, kuma shikenan ya zama cikin batattu waɗanda ba za su samu rahamar Ubangiji ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara jaddada cewa waɗannan mutane waɗanda suka ga gaskiya ƙarara, suka ji wa'azi, amma wannan bai sa sun tsorata ba, sun koma ga Allah, sun yi imani, sun riƙe gaskiya, waɗannan a ranar gobe kiyama babu abin da za su yi su ƙwaci kansu a hannun Allah. Duk irin abin da za su yi, za su yi, amma ba za su ƙwaci kansu a hannun Ubangiji ba, ba kuma wanda zai ƙwace su, ba wanda zai taimaka musu. Da shi ne matashiyar karatunmu insha Allah a sati na gaban Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure.